Matar Hariji kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Mai Hanna, bari in je gare ta. No baby, muna cikin wannan matsalar, a kira jami'ai. Ruki ta furta cikin muryar tashin hankali. Bana son wani abu ya samu Hannatu. Juyawa ya yi da sauri yana nufar underground tare da shiga inda duka gidan babu wanda ya san da wannan hanya. Ai da sauri Ruki ta biyo sa a ranta tana cewa, amma ai ba yau muka yi da waɗannan mutanen za su zo ba. Ganin ta yi ɓangaren Hannatu inda a zuciyar take furta, lallai Yazid ba ƙaramin shaiɗani ba ne. Ta furta tana bin sa da kallo. Mamaki ne ya kama ta ganin mutane kusan su 10 fuskar su rufe da mask suna rirriƙe da bindiga sun gurfanar da Hannatu wacce ke kallon su cike da tashin hankali. Please, me kuke buƙata? Kar da ku cutar min da mata. Ku faɗi duk abin da kuke buƙata. Yazid ya furta yana saurin ƙoƙarin isa ga Hannatu. Wani daga cikinsu ya katse shi, cak ya tsaya inda cikin sauri ya furta, Hanna, please still calm. Kada ki ji tsoro, babu abin da za su yi miki. Cikin muryar kuka ta ce, tsoro nake ji. Ya isa, abin da muke buƙata duka dukiyarka da ka san ka mallaka daga kuɗaɗe, komai da komai. Idan ba haka ba za mu tafi da wannan matar taka yanzu. Ɗauke wuta Hannatu ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take nanatawa. Kana ta ce, shikenan rayuwata ta zo ƙarshe, tafiya da ni za su yi daga wannan jarabawar sai wannan. Ya Allah ka ɗauki rayuwata na huta, ta furta tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Shikenan, idan na baku ba za ku cutar min da kowa ba don Allah, Yazid ya furta yana duban su inda suka tasa shi yana nufar underground ɗin da shi. Kamar mintuna 30 sai gasu sun fito da jaka-jaka wanda yake ɗauke da dalolin Amurka. Abin ka ga 'yan fashi urgent suke abubuwansu, suna amsar duka abubuwan suka fice cikin hanzari. A wannan dare sun ga tashin hankali da ba su taɓa gani ba. Kuka Hannatu take tana ƙarawa har ƙarfe 1 na dare gidan ba a yi settling ba. Please Hannatu, ki daina kuka, ba za ki zauna da ni a haka ba. Arziki arzikin banza, duk jidali ne. Ba gashi saboda shi ne ake farautar rayuwarmu ba. Insha Allah wannan shine mafi alheri, Yazid ya furta cikin sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hannatu ta furta kana ta ce, ka yafe min dan Allah, me yasa zaka sadaukar da dukiyarka saboda ni? Me yasa baka bari sun tafi da ni ba kamar yadda suka buƙata? Rantsa ido ta yi tana zubewa tare da fashewa da kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Bin su da kallo Ruki ke yi cikin jin tsana da takaici kamun ta katse su da cewa, to ga ta nan ku zauna ku riƙa yin soyayya ku cinye juna. Ni dai a wannan daren zaka sake ni domin ba zan zauna da talauci ba ehe. Dama ai duk wanda ya ɗebo talaka komai nasa sai ya ƙare don tsiya. Don haka ka bani saki na yanzu. Wallahi dan dare ne yanzu da ba zan kwana a gidan nan ba. Me yayi saura? Sannan me kake taƙama da shi? Ni ma ina da su a yanzu, ko share ɗin mutane zai kwashi kuɗin kamfanin naka ba a gama ba, ƙila sai ka yi gidan yari ba shakka ma. Don haka zuwa safe ina jiran ka da saki na uku. Ta furta tana jan dogon tsaki tare da ficewa daga falon. Kuka Hannatu ta fashe da shi, na shiga uku ne Hannatu, yaya zan yi? Ina suke su dawo su tafi da ni? Ka zauna da arzikinka da taimakon mutanen da ka saba da ni kaɗai dai, haba yallaɓai. Kuka ne ya sarƙe ta inda a hankali Yazid ya ce, kada ki damu Hannatu, ina son ki amma ba zan miki dole ba. Za ki iya zama da ni a haka saboda a yanzu ba ni da komai, ƙila har gidan yari za a kai ni. Da sauri Hannatu ta katse shi da cewa, insha Allah ba za ka gidan yari ba, kuma ni tun a lokacin da na ga kular da ka yi ma umma na na yi alƙawarin zama da kai na har abada, ba zan guje ka ba. Ko da babu cin safe bari na rana zan zauna, sannan zan maka biyayya har mutuwa insha Allah. Kuma Allah zai rufa maka asiri. Allah ka dubi zuciyar wannan bawa naka, ka dubi taimakon sa, ya Allah ka shiga lamarinsa. Tana furta zancen tana fashewa da kuka mai ratsa zuciya. Hannunsa ya kai yana rungumar ta jikinsa tare da cewa, ya isa, bana son kukan ki Hanna, mu je ciki ki barci. Barci ai ba zan iya shi ba Yazid. Wani irin sanyi ya ji ya zarci zuciyarsa, murmushi yana cewa, maimaita sunan na ji, ji na ya fi daɗi a bakin ki. Yana magana cikin muryar tsokana. Ɗagowa ta yi tana kallon sa kana ta ce, ba fa lokacin wasa ba ne. Dan haɗa girai yana cewa, duka plan ne, kuma akwai gaskiyar da nake son sani Hanna. So ki shige ki kwanta ki yi barci, ki yi kuma mafarki na. Yayi magana yana mata Tura ta yayi ganin ta tsaya ta kasa tafiyar duka ta rasa gane inda zancensa ya nufa bare ta fahimta. Gani tana gani ya rufe ƙofar ba tare da ta san inda ya nufa ba. Tuni Ruky ta gama haɗa kayanta tana zaune tana karkaɗa ƙafa tare da magana a wayarta. "Hello mom, saƙon kun yi magana da su jiya mun iso sun ƙwace komai alhamdulillah." What ta furta tana miƙewa da sauri tare da cigaba da cewa, "Kamar yaya jiya fa 'yan fashi sun shigo na ɗauka namu ne." Ha ha dariyar Yazid ta ji a bayanta yana tafi tare da kallon ta. Juyawa ta yi da sauri ganin ta yi da jami'ai kana ya ce ba kwa buƙatar wani magana daga gare ni. Ya kamata sannan ku kama ta sannan a kamo min mahaifiyarta. Sun yi yunƙurin farmaka ta. Ruky har yanzu baki san Yazid ba, baki san me yasa ake kirana da boss ba. Saboda na fi ki rashin ji duka plan ɗina ne. Kin san mene ya faru? Wanda kuka miƙa wa kwangilar ya zamana na taɓa taimakonsa a rayuwa sannan wannan ya sa ya kasa aikata abin da kuka yi shirin yi. Ya sanar min domin na gaskata sai na canja salo don na sami gaskiyar zancen. Ban yi mamaki ba amma ki tafi da mamaki ke ki je ni Yazid na sake ki. Officer ga ta nan. Yayi maganar yana ba su umarni. Kama Ruky jikinta ko ina rawa yake. Yazid stop please ka fahimce ni. Kamin ta rufe baki ne ya wanke fuskarta da wani irin mari sai da ta kifa kana cikin tsawa ce ku kama ta na ce. Tamkar wacce ta yi kisan kai haka suka saka ta gaba inda a ƙofa ta ci karo da momin Yazid domin ya sanar mata kuma ta kwashi mamaki ta yi kuka ba kaɗan ba wanda a karo yanzu kuka take yi kasa magana ta yi kurum tana juyawa inda haka aka tattara Ruƙayya aka fice da ita daga gidan. Ita dai ɓangaren Hannatu yanda sam ta gagara rintsawa jikinta tsawon lokaci kai ma yake yi na tsoro gashi har gari ya yi haske bata ga Yazid ba. Har wuraren ƙarfe 8 sannan ta ji motsin shigowa. Kallon ƙofar ta yi tana maƙale ita dai daga ƙasa. Da sauri ta miƙe tsaye ganin hamshakiyar matar dattijuwa da ta shigo. Wace ce ke? Hannatu ta furta cikin nuna ɗan tsorata da ganinta. Murmushi Momi ta yi kana ta ce kwantar da hankalinki ni ce mahaifiyar Yazid. Ki saki jikinki to ki taho gare ni ta furta tana isa ga Hannatu tare da riƙo ta tana rungume ta. Daidai Yazid ya shigo murmushi yayi yana cewa Momi kin ganta? Hanna kenan. Kiɗa kai tana furta ga Hanna nan kyakkyawa masha Allah mu je Daddy ya ganta. Sannan Yazid ni dai ina buƙatar ka sauya wurin zama bana buƙatar wannan gidan. Alright mom. Zuwa gobe zan bar Najeriya na ɗan wani lokaci yanzu haka na sa Hamid su yi min shirye-shiryen tafiya ni da Hanna. Kin san dama da akwai tafiya ta da zan ɗauki lokaci. Gyaɗa kai Momi tayi tana cewa hankali na zai fi kwanciya. Ka kula da Hannatu sannan ni zan ji da Ruƙayya da mahaifiyarta wallahi ba za su sha ba. Ta yi zancen tana gimtsa fuska ta mu dama ko ba a faɗa maka ba kai ka san ta iya rashin mutunci ko a fuska. Murmushi Yazid yana riƙo hannun Hanna ko jin kunya bai ba ya furta I love you Hanna gobe za mu bar Najeriya kamin nan za mu je gida wurin Umma sai ku yi sallama. Kasa magana ta yi don dama ita ba gwanar zance ba ce miskila ce. Murmushi Momi dai ta ce sai mu tafi tare ni ma mu sada zumunci. Allah ya muku albarka amin ta furta a tare da yana riƙo ta suka nufo falon gaida Daddy. Bayan wani ɗan lokaci zaune yake daga shi sai boxer da t-shirt duk kasancewar ƙasar da sanyi sakamakon lokacin yini ne. Bin farfajiyar gidan da kallo yake yi kana ya miƙe daga rest chair ɗin yana ajiye cup ɗin hannunsa. Gida ne na Turawa mai kyau da tsaruwa ko ina fulawoyi masu kyau da burgewa. Kutsa kansa ya yi zuwa falon gidan inda ya hango ta tsaye tana aiki a kicin sam bata lura da shi ba. Ita ji ta yi an rungume ta da ta baya yana mai shaƙar ƙamshin jikinta. Mai Hanna zo mu je daga ciki ya furta yana juyo da ita tana kallon sa ɗan tuno baki ta yi a shagwaɓe ta furta ai Yazid da safe fa ka yi min yanzu kuma shi ma ba ka bari mu yi lunch ba tukunna. Ƙasa ya yi da murya yana cewa please baby kin san yadda Yazid ɗin naki yake fa. Kin ga yanzu ma ina ɗan ɗaga ƙafa a rana bai fi sau huɗu ba mun yi one round yanzu mu je a yi second round. Ya furta yana shafa Madam Joy ɗin nasa da ta miƙe yana kashe mata ido ɗaya. Numfasawa ta yi don yanzu ta fara sabawa da wannan jarabar tasa shikenan bari na sauke wannan. Kamin ta ƙarashe tuni ya isa inda abin yake wanda take miyar vegetable yana saukewa. Mu je ya furta yana sakar mata murmushi. Kallonsa ta yi tana cewa amma ka san fa an ce a ɗan rage yi saboda ta yi magana tana masa alama da cikin jikinta. Murmushi yayi yana kissing ɗin cikin tare da cewa ni doctor ne ai yanzu Ma ya fi daɗi. Kama ta yana mai kai hannunsa cak ya ɗaga ta yana nufar bedroom da ita, yana tafiya yana mata 'yan wasannin da ya saba. Tana dariya, bai ajiye ta a ko'ina ba sai a tsakiyar gado, yana kai hannunsa tare da sauke labulayen da ya rage wa bedroom ɗin haske. Nufo ta yana furta, "Na cire miki?" Kamin ta bashi amsa tuni ya fara cire mata kayan jikinta, dama shi ciki cire nasa ba wuya yake masa ba. Jawo ta jikinsa yana fara romantic ɗinta inda hankali ya furta, "Hanna, please, yau ke ma ki romantic ɗina." Waro lumshashin idanuwanta ta yi kana a shagwaɓe ta ce, "Yayi Yazid, ban iya ba ne." Murmushi yana shafa breast ɗinta da suka ƙara cika sakamakon rabon da aka samu. Yana furta, "Hakan ma haka da nake miki haka zaki min, Hanna, please," ya furta cikin muryar magiya wanda dan dole a kunyace ta fara shafa shi. Ta fara shafa shi. "Oh my God, kin ji daɗin kuwa da na ji? Yauwa, to yi ƙasa da hannunki," ya furta yana yi mata ƙasa da hannunta inda ta ji ya damƙo bananan sa. Saurin janye hannunta za ta yi ya riƙe yana magana cikin wata irin murya, "Please ki murza min a hankali, zan so hakan. Ki ɗan kama ta, kin ji?" Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Yash, please, na san za ki iya." Ya katse ta yana mai wasa da hannunta a wurin. "Kin ji yadda ta miƙe ko? Ita ma ke take buƙatar tallafin ki. Ki jijjiga ta, ta yi missing my Hanna," ya furta yana kissing ɗin goshinta tare da furta, "I love you." Ganin har yadda yake yi ya sa ta dole fara yi masa yadda ya buƙata, tana kama shi jikinta har rawa yake yi, bata saba ba. Ita kuwa ta yi ƙarfi ta miƙe ƙam. "Ki mata kiss," ya furta yana murmushi. Kasa motsawa ta yi, ita dai ta ji ya kai bakinta wurin ne yana ɗorawa, "Please, ban san me zan yi maka ba, ba zan iya ba Yazid." Ganin yadda take shirin masa kuka ya sa shi da kanshi miƙewa yana ware ƙafafuwanta, bakinsa ya sa yana tsotsar wurin cikin salo yana yi tare da matsa nononta yana furta, "Da daɗi ai, kina da daɗi ne Hanna, wallahi ina son ki sosai." Yana maganar tare da kai hannunsa yana shafa ƙasan ta. Luf ta yi domin kuwa in dai a wannan harkar ne Yazid ya iya sosai, ya san yadda zai sarrafa mace, musamman ita da ke sabon shiga a lamarin. Ɗago ta yayi yana buɗe ƙafafuwanta tare da zura mata yana furta, "Oh daɗi, oh my God Hanna, I love you, osh." Kasa maganar yayi yanda take ke jin daɗin ta tana ratsa mishi, ihu yake son yi amma sai zuba sambatu yake yi, a haka yake danna ta ciki yana jin kamar kada ya daina. Kusan mintuna 30 kana ya kawo. Kallon ta yayi yana murmushi kana ya ce, "Kin gamsu kin yi?" Yayi maganar a lokaci ɗaya ya ji ta yi tun ɗazu, shi yasa yayi ƙoƙarin shi ma samun ya gamsu kar ta gaji, don yanzu ya san ya zai yi ya lallaɓa ta. Kwanciya yayi yana mai numfashi tare da rungume ta a ƙirjinsa. "Mu yi barci yanzu, zuwa anjima sai mu tashi ko?" Sauke numfashi ta yi tana cewa, "Tom." A hankali ya raɗa mata, "Ina son ki Hanna." "Thank you," ya furta yana lumshe lulun idanuwansa. Haka suka ci gaba da rayuwa a ƙasar cike da jin daɗi. Hanna ta canza, ta yi kyau da ƙiba, juna biyu ga kuma na samun kulawar Yazid. Sosai suka fahimci juna suke kuma jin ƙaunar juna. Ya koyar da ita son shi da dabara irin nasa. Sai dai har cikinta ya kai wata 7 Yazid baya ɗaga don komai, kamar a lokacin ma ya ƙara nane mata jarabarsa ya dawo sabo fil. Daga aikinsa ma za ta iya ganinsa ya faɗo gidan bakatatan, shi ga abin da yake buƙata. A haka take daurewa tana biya masa buƙatarsa. To ya za ta yi tunda Allah ya haɗa ta da shi? Dole ta zama matar hariji. Zaune ta hango Hanna cikin shigar doguwar riga mara nauyi, cikinta ya bayyana, gashi ya ƙara mata kyau sosai. Idanuwanta a kan laptop inda ta yi nesa, kallon wani film movie take, sam ba ta ji shigowarsa ba sai kissing ɗin fuskar ta da yana furta, "Tea," ya miƙa mata kana ya ce, "Ki sha sai ki zo mu je ki ɗan yi exercise." Kallonsa ta yi tana furda ido haka ta ce a shagwaɓe, "Yanzu?" Murmushi ya yi mata yana cewa, "Eh, ina jiran ki yanzu," ya furta yana zama gefenta. Ba yadda ta iya haka ta ɗan sha tea ɗin kana ta miƙa hannunta ya kama yana dariya tare da shafa cikin yana furta, "Oh Yau Hanna ce da ciki, ya za ta haifa min baby. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labaran. Kar a manta a mana subscribe, a yi like.